Alama ungulu za ta dawo gidanta na tsamiya. Kwankwaso ya yi ganawar sirri da Tinubu a Paris. Yanzu kanin labarin kan riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mai cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP, wato Rabi'u Musa Kwankwaso, ya yi wata ganawa da zaɓaɓɓen shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a birnin Paris. Bayanai sun nuna cewa mutanen biyu sun shafe sa'o'i da dama suna tattaunawar. Wata majiya da ba ta son a ambace ta ta tabbatarwa da BBC da ganawa a ƙasar ta Faransa. Kwankwaso, wanda shine tsohon gwamnan jihar Kano, ya zo na huɗu a cikin 'yan takarkaru na shugaban ƙasa a zaɓen da aka gudanar na watan Fabrairun shekarar 2023, inda ya samu ƙuri'u 1,496,687. Duk da cewa babu cikakken bayani kan abin da tattaunawar ta ƙunsa, amma ana ganin cewa ba za ta rasa nasaba da shirye-shiryen kafa sabuwar gwamnati da za a rantsar a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023 ba. Bola Ahmed Tinubu, wanda tsohon gwamnan jihar Legas ne kuma ɗaya daga cikin waɗanda ake wa kallon ƙwararru a siyasar Najeriya, har yanzu bai yi bayani dalla-dalla kan yadda gwamnatinsa za ta kasance ba. A halin da ake ciki, zaɓaɓɓen shugaban ƙasar, wato Bola Ahmed Tinubu, na ƙoƙari ne wajen ganin ya shirya yadda zai karɓi mulki na ranar 29 ga watan Mayu. A ranar Laraba, wato 10 ga watan Mayu ne zaɓaɓɓen shugaban ƙasar ya bayyana cewa zai tafi wata ziyarar aiki a ƙasashen Turai. Wata sanarwa da ofishin zaɓaɓɓen shugaban ƙasar ya fitar na cewa Tinubu zai yi amfani da balaguron domin lura da shirye-shiryen miƙa mulki da tsare-tsarensa ba tare da fuskantar damuwa da yawan ɗauke hankali ba. A yayin ziyarar, zaɓaɓɓen shugaban ƙasar zai gana da masu zuba jari da manyan abokanan hulɗar kasuwanci domin samar da damar zuba jari a ƙasar ƙarƙashin mulkinsa da aka shirya sabbin tsare-tsaren kasuwanci, kamar yadda sanarwar ta bayyana. Gabanin tafiyar tasa, Tinubu ya gana da Honorable Tajudeen Abbas da Honorable Benjamin Kalu, waɗanda jam'iyyar APC ke marawa baya domin zama kakakin majalisar wakilan ƙasar da mataimakinsa. Zaɓaɓɓen shugaban, wato zaɓen shugaban majalisar dokokin Najeriya na daga cikin abubuwan da suka fi jan hankali a ƙasar cikin 'yan kwanakin nan. Duk da cewa jam'iyyar APC ce da mafi yawan sanatoci, amma jam'iyyun adawa sun samu kaso mai yawa waɗanda ake ganin zai iya zama barazana ga duk wani yunƙuri na jam'iyyar wajen yin gaban kanta a lokacin zaɓen shugabannin, wato zaurukan majalisun guda biyu. Wato jam'iyyar NNPP ta Kwankwaso tana da zaɓaɓɓun sanatoci biyu ne da kuma mambobin majalisar wakilan tarayya guda 19. Sai dai ana ganin cewa Rabi'u Kwankwaso na da ƙarfin tasiri sosai a siyasar Najeriya, musamman ma arewacin ƙasar da kuma jihar Kano, wadda ita ce ta biyu a yawan masu kaɗa ƙuri'a a faɗin ƙasar nan. Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraro za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kai mana subscribe. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu sosai. Mun gode, Allah ya bar zumunci da kuma ƙaruwa na arziki a faɗin ƙasarmu da ma duniya baki ɗaya.
Mun gode.